Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 7 ga watan 12 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na safiya. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa idan dai ba ku manta ba, kwanakin baya ana tsakiya da maulidin Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ƙauyen Tudun Biri, sojojin Najeriya suka harba bama-bamai kan bayin Allah. Abba Kabir Yusuf ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ke yawo a kan Dr. Abdullahi Baffa Bichi a jihar Kano. Za a kashe miliyoyin kuɗi wajen zuwa taro, amma babu kuɗin aikin lantarkin Mambila a shekara ta 2024. Wanda ya kafa jam'iyyar NNPP ya magantu kan sahihancin kasancewar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Gwamna Obaseki na jihar Edo ya amince da ranar Laraba 27 na Disamba don fara biyan ma'aikata albashin watan domin ci gaba da bikin Kirsimeti. Ƙungiyar NAC ta buƙaci DSS ta gayyaci Kwankwaso don amsa tambayoyi kan zanga-zangar da aka yi a jihar Kano. Sheikh Ahmed Gumi ya ce halaka mutane da sojoji suka yi a Kaduna ba kuskure ba ne. Shahararren mai fashin baƙi ya ce ɓangaren shari'a na da laifi cikin rikicin siyasar jihar Kano. Shugaban ma'aikatan Tinubu Femi Gbajabiamila ya yi martani kan kasafin kuɗin shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. Ana tsakiyar Maulidi a kwana 2 da suka wuce a ƙauyen Tudun Biri, sojojin Najeriya suka harba bama-bamai kan bayin Allah. Jama'a sun yi tir da yadda ake ta kashe-kashen mutane da ba su san hawa ba, ba san sauka ba a arewacin Najeriya. Abin da ya faru a ƙaramar hukumar Igabi ya kai al'umma bango, inda ya sa al'umma suka gudanar da zanga-zanga a cikin birnin tarayya Abuja, suna kiran cewa ya kamata a bi musu kadunsu. Sannan suna ƙara da cewa suna kiran gwamnatin Najeriya na Bola Ahmed Tinubu ganin cewa ya tsaya sau da ƙafa wajen ganin an biya iyayen yaran da aka kashe diyya, sannan kuma da 'yan uwan manyan mutane da aka yi su ma diyya. Mutane sun ƙara da cewa me yasa irin abubuwan nan baya faruwa kullum sai a arewacin Najeriya? Ko da yaushe rundunar sojin saman Najeriya takan yi abu sai a ce kuskure ne, inda aka bayyana cewa wannan ba shine karo na farko ba, amma duka abin nasu baya kasancewa sai a arewacin Najeriya. Ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi bincike kan wannan lamari domin ganin an gudanar da shari'a na gaskiya da kuma bincike da kuma kadin wanda aka kashe su babu gaira babu dalili, inda aka bayyana cewa duk wanda ya ga wannan taro ya san cewa ba taron 'yan ta'adda ba ne, taro ne da ake na maulidin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan dai ba ku manta ba, a kwanaki 3 da suka wuce a baya an je ana tsakiyar maulidi a Tudun Biri, sojojin Najeriya suka jeho musu bam yayin da ake ɗebe wanda suka jikkata. Bayan minti 30 sai jirgin ya ƙara yin shawagi, ya ƙara jefa wani bam ɗin kan masu gudanar da maulidin. Abba Kabir ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ke yawo kan Dr. Abdullahi Bichi a jihar Kano. Gwamna ya umarci shugaban ma'aikatan gwamnatin Kano Abdullahi Musa ya lura da ofishinsa na SSG. Wata sanarwa ta ce Sanusi Dawakin Tofa ya samu ƙarin matsayi, sannan an naɗa wasu shugabanni a jihar Kano, inda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakinsu da kuma yaba wa Abba Kabir wajen ganin cewa yana yin abin da ya dace, inda mutane suke duƙufa sama da ƙasa ka'in da na'in suna yin addu'a wajen ganin cewa an samu nasara a kotun ƙoli. Mutane dama dai suna bayyana cewa Abba Kabir na Kano ɗin yana matuƙar ƙoƙari, sannan shi ne zaɓin talakawa. Sai dai idan ba ku manta ba, har yanzu shari'arsa yana gaban kotun ƙoli, inda ake sa rai a kwanaki kaɗan masu zuwa za a zartar da hukunci kan kasancewarsa gwamnan ko kuma akasin haka.
Za a kashe miliyoyi wajen zuwa taro, amma babu kuɗin aikin lantarkin Mambila a shekarar ta 2024. Ƙungiyar NEF ta Dattawan Arewa ta ce gwamnatin Bola Tinubu ba ta san abin da yake mata ciwo ba. Ta bayyana cewa a lokacin Muhammadu Buhari, tsohon ministan lantarki ya ce aikin wutan Mambila tatsuniya ce kawai, to yanzu ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali a kai wajen ganin cewa an gyara wutan Mambilan domin samun wutar lantarki mai nagarta. Sun kuma ƙara da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya mai da hankalinsa ganin cewa ya san su wane ne yake tarayya da su, sai dai suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda Tinubu ke naɗe-naɗen muƙamai da kuma wawure kasafin kuɗin a cikin kasafin kuɗi ne inda aka wawure wasu maƙudan kuɗaɗe wajen gyaran gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wanda ya kafa jam'iyyar NNPP ya bayyana cewa ya magantu kan sahihancin kasancewar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Ya ce tabbas Abba cikakken ɗan jam'iyya ne, yana mai cewa idan shi ba ɗan jam'iyyar ba ne, INEC me yasa ta bashi tikitin takarar gwamna a jihar Kano? Ya bayyana cewa wannan kawai magana da ake soki buruɗu ne. Gwamna Obaseki na jihar Edo ya amince da ranar Laraba 27 ga watan Disamba don fara biyan ma'aikata albashi na wata 13 a jiharsa. Chris Ngige ya bayyana cewa kwamishinan sadarwa da wayar da kan al'umma ya sanar da hakan. Ya ƙara da cewa hakan shine yana da nasaba da inganta rayuwar al'ummar jihar. Ƙungiyar NEF ta buƙaci DSS ta gayyaci Kwankwaso don amsa tambayoyi kan zanga-zangar da aka yi a jihar Kano. Ƙungiyar ta yi nuni da cewa gayyatar tsohon gwamnan na Kano ya zama wajibi domin magoya bayansa na ƙoƙarin tayar da tarzoma kan tsige gwamna Abba Kabir Yusuf. Sun bayyana cewa ya kamata dole a gayyaci Bola Ahmed Tinubu, a gayyaci Kwankwaso domin ya amsa tambayoyi. Sheikh Ahmed Gumi ya ce halaka mutane da sojoji suka yi a Kaduna ba kuskure ba ne. Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya fitar da jawabi a Telegram bayan abin da ya faru. Manyan malamai sun fusata domin abin ya taɓa su kuma ya tayar musu da hankali, inda dukan suke bayyana cewa wannan ba su ji daɗi ba. Sannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya nemo wanda suka aikata wannan lamari a bayyana su a bainar jama'a domin ganin cewa an yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Shahararren mai fashin baƙi ya ce ɓangaren shari'a na da laifi cikin rikicin siyasar Kano. Dr. Abubakar Sani ya ci gaba da cewa idan rikici ya ɓarke a Kano, babu makawa tattalin arzikin Najeriya zai taɓu. Ya yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya saka baki don ganin an yi adalci saboda a samu zaman lafiya a jihar Kano. Ya ƙara da cewa al'umma da dama sun zuba ido a faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya ganin cewa an yanke shari'ar adalci a jihar Kano. Shugaban ma'aikatan Tinubu Femi Gbajabiamila ya yi martani kan kasafin kuɗin shekara ta 2024. Femi Gbajabiamila ya yi martanin ne kan cewar an ware biliyan 21 don gyara gidansa a Abuja. Ya bayyana dalilin ware kuɗaɗen, maƙudan kuɗaɗen, kuma abin da za a yi da su. Ya ƙara da cewa ba an ware ba ne don a gyara masa gidansa. Yayin da ake dakon hukuncin kotun ƙoli kan shari'ar zaɓe, hukumar NG ta yi abin a yaba. Hukumar ta ƙara girma ga wasu alƙalai 11 zuwa kotun ƙoli don inganta ɓangaren shari'a. Wannan na zuwa ne makonni kaɗan bayan rantsar da alƙalan kotun ɗaukaka ƙara da aka yi. Sanata Abdulaziz Yar'adua ya yi martani kan harin bam a Kaduna, inda ya ce kuskure ne. Ya ƙara da cewa al'ummar Najeriya sun zuba ido suna ganin cewa ya kamata a yanke musu shari'ar adalci bisa ga yadda al'amarin ya faru. An kashe mutane babu gaira.